Dr. Habibullah, babi na 14. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta Jaruma Novel TV. Kar ku manta ku danna mana alamar subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura wannan shirin. Mun gode. Yau ta kasance Sunday, Jidda na gida tana ɗakinta sai faman bacci take yi. Tun safe ta shiga bata sake fitowa ba sai da aka gama cin abinci Momi ta taso ta suka nufi dining room. Momi ta buɗe abincin, Jidda ta tashi da gudu ta nufi bathroom ɗin da ke jikin dining room ɗin. Ta daɗe tana ƙwalala amai har sai da ta galabaita. Momi na riƙe da ita sai da ta gama sannan Momi ta kamo ta suka fita. Ɗakinta Momi ta kai ta sannan ta ce me take so ta ci. Ruwan Lipton kawai ta ce Momi ta haɗo mata ta sha sannan bacci ya kwashe ta Momi ta bar ɗakin. Sai yamma ta tashi jikinta duk babu ƙwari, a falo ta samu Momi zaune tana zuwa ta kwantar da kanta kan cinyar Momi za ta fara shagwaɓa. Momi ce ta katse ta da tambayar, Jidda, wata nawa kenan baki ga al'adar ki ba? Shiru Jidda ta yi tana nazari, sai kuma ta tashi da sauri tana faɗin, wata 3 kenan Momi, na shiga uku, ban da lafiya ko? Murmushi Momi ta yi don ta gane Jidda har yanzu da yarinta kanta. Sannan bata shiga cikin mutane ballantana ta san irin wannan abubuwan. A'a, ƙalau kike Jidda, kwantar da hankalinki, maybe wahalar karatun da kike yi ne yasa ba za ki yi ba har yanzu. Wata ajiyar zuciya ta saki tare da murmushi jin daɗi don ta yadda da maganar Momi har ga Allah. Momi kuwa yanzu ta tabbatar da zargin da take yi na Jidda tana ɗauke da cikin Habib har na wata 3, tunda tafiyar shi da kwanciyarsa a asibiti wata 2 kenan. Wani farin ciki ne ya mamaye zuciyar Momi, sai dai bata nuna wa Jidda ba don ta san halin Jidda sarai, yanzu sai ta tada rigima wadda bata san yadda za ta yi da ita ba, gara ta rufe ta har abin ya bayyana sai ta san yadda za ta yi da ita. Momi, yunwa nake ji, Jidda ta faɗa tare da wani yamutsa fuska. Me zaki ci to? Momi ta tambaye ta. Sinasir zan ci, amma mara zafi nake so, a barshi sai ya huce, ta faɗa tana daɗa wani yamutsa fuska. Ga mamakinta sai ta ga Momi bata yi mata mita ba kamar yadda ta saba kullum idan ta fara ciye-ciyenta na tsarfa. Sai Momi ta yi ta mata mita wai ta fiye shirme, amma yau sai ta ga Momi bata ce komai ba. Sai ma murmushi da ta yi ta nufi kicin da alama da kanta ma za ta haɗa mata. Bata kawo komai a ranta ba, ta kwanta saman kujera ta fara game a wayarta hankali kwance. Momi da kanta ta yi aikin ta gama sannan ta dawo falon gun Jidda wacce har ta fara lumshe ido za ta yi bacci. Da sauri ta tashi da fara'a tana faɗin, sannu Momi, me yasa baki kira ni na taya ki ba? Harara Momi ta yi ta ce, ai kina ji ina aikin shine kika kwanta har ma za ki yi bacci. Ayya Momi, wallahi ban san me yasa nake yawan jin bacci ba, yanzu ma duk jikina a mace yake wallahi, ta faɗa kamar za ta yi kuka. Shikenan na ji, sai ki tashi ki ci, ai ya huce ɗin. Tashi ta yi ta nufi dining room ɗin, sai dai kaɗan ta ci ta ji duk bata son ci, haka ta dawo falo suka ci gaba da hirarsu ita da Momi. Da sassafe Hibban ya zo, da hanzari ta shirya don sai faman azalzalarta yake yi ta yi sauri. Ko breakfast bata yi ba haka suka tafi a mota, sai faman zuba mita take wa Hibban. Wai duk ya sa jikinta ya gaji. Taɓa baki ya yi cikin salon tsokana ya ce, sai ka ce wata mai ciki, shikenan daga na sa kin yi sauri don kar mu makara shine zaki ce wani duk kin gaji, ya faɗa bai kalli inda take ba. Allah kuwa Yaya Hibban, kwana biyu nima ban san me yasa nake yawan jin gajiya da bacci ba. Kullum sai Momi ta yi min faɗa wai yanzu na fiye son jiki da yawa. Ɗan murmushi yayi ya ce, to ko dai Yaya Habib ya jefa ƙwallonsa a raga ne? Jidda bata gane me yake nufi ba, shi yasa bata ce komai ba, sai ma cewa.
Sai ma cewa ta kuma yi, "Ni ma wannan halin ya fara takura min saboda bana son ya shafi karatuna." Murmushi Hibban ya sake yi, wannan karon ya ce, "Kar dai ki ce min baki san kina ɗauke da cikin yayan ba, saboda na san ɓangaren doctor kika karanta ai." Duk da dam da ta ji gabanta ya yi, me hakan yake nufi kenan? Hibban yana nufin ciki gare ta? Inna lillahi ta fara nanatawa a zuciyarta, shikenan ta shiga uku, idan kuwa hakan ta tabbata ta shiga uku. To amma me yasa bata yi tunanin hakan ba sai yanzu? Jin ta yi shiru ya sa Hibban kallon gefenta ya ce, "Ya dai Jidda, akwai damuwa ne?" Girgiza kai ta yi don ta zama wata iri, ba za ta iya cewa komai ba. Har suka iso school ɗin babu wanda ya sake magana, jiki a sanyaye ta fice ko sallama bata yi masa ba. Shi kuwa murmushi kawai yayi don ya fahimci maganar da yi mata ce ta sa duk ta yi wani iri. Murmushi ya sake don shi tsokanar ta yayi har zuciyar shi, ba wai ya san komai ba ne. Haka ya tafi yana mata dariya a zuciyarsa. Jidda kuwa hankalinta a tashe yake don yanzu ta gama tabbatar da maganar Hibban. Sai yanzu take tunanin alamomin masu ciki duk sun bayyana a kanta. Sam hankalinta ya kasa kwantawa. Dole lokacin tashi bai yi ba ta nufi hospital. Sosai doctor ya gwada ta sannan ya tabbatar mata da tana da ciki bayan test da aka yi mata. A firgice ta zaro idanuwanta kamar ta sa ihu ta ce, "Doctor amma kin ga na san me zaki ce, saboda haka ki je wani asibiti a sake dubawa, amma duk dubawar da za a yi kar ma ki ɓata wa kanki time, gara kawai ki yarda." Wani zazzaɓi ne ya rufe ta a take a wajen, haka ta sallami doctor ta fice. Kai tsaye gida ta nufa, tana shiga falo ta fashe da wani irin kuka. Da sauri Momi ta fito. Da sauri Momi ta riƙo ta, hankali a tashe tana tambayar ta lafiya. Bata amsa ba sai kuka da take yi kamar ranta zai fita. Sai da ta gaji don kanta ta yi shiru sannan ta miƙa wa Momi takardar da ke hannunta. Momi bata yi komai ba don dama ta san hakan, amma a fili sai ta nuna tashin hankalinta a fili. "Wallahi Momi bana son cikin nan, Yaya Habib baya so na. Ba so na yake ba, ta yaya zai so abin da ke ciki na? Momi na shiga uku, don Allah a zubar da cikin nan kafin Yaya Habib ya sani." Ta ƙarasa cikin kuka sosai. Da sauri Momi ta rufe mata baki tana girgiza mata kai. Nasiha sosai Momi ta yi mata sannan ta ce, "Ke ma ai ba son shi kike ba na sani, saboda haka na bari ya dawo sai ya sake ki, ki nemai wanda kike so yake son ki, amma bana so na ƙara jin kalmar zubar da cikin nan." Jin Momi kawai take yi, amma sam ba za ta iya barin wannan mummunan abu ya faru ba, wai ta haifi cikin Habib bayan irin tsanar da yake nuna mata. Ina ga ta haihu da shi? Momi, karatu fa? Ta sake tambaya. "Ciki ai baya hana karatu Jidda, ki kwantar da hankalinki." Momi ta bata amsa, ɗakinta kawai ta nufa, sai dai hankalinta a tashe yake don ta tabbatar wulaƙanci ne zai biyo baya idan har Habib ya sani. Cikin sati ɗaya kowa ya san Jidda na da ciki, musamman ƙawayenta da Hibban duk sun yi farin ciki. Sai dai yanzu ba ƙaramin wahalar cikin take sha ba, sau biyu tana kwanciya a asibiti. Duk ta rame har da tunani ne yasa duk ta zabge. Gashi ba komai take iya ci ba, Momi na tausaya mata, amma a haka take zuwa makaranta. Ƙawayenta na school su yi ta yi mata dariya. Watan cikin 4 kenan, sai dai bai nuna ba saboda jikin Jidda. Ga tsayi ga ta babu ƙiba, sai dai kana ganin ta kasan tana da ciki saboda yadda ta ƙara kyau, fatarta ta murje sai sheƙi take. Yau Momi ta yanke faɗa wa Habib duk da ta san ba lalle ne su kwashe ƙalau ba. Yau Momi ta yanke faɗa wa Habib duk da ta san ba lalle ne su kwashe ta ƙalau ba, tunda ta san halin shi sarai, sai dai dole za ta faɗa masa don ya sani, ko ma menene sai yayi, amma dole ya sani. Sai dare sannan Momi ta kira shi, lokacin yana kwance da wayar shi a hannun shi. Kiran Momi ya tashi, gabansa ne ya faɗi don ya san kiran Momi Maganar ɗaya ce bata wuce sakin Jidda zata ce ba, shikenan yanzu. Duk da yana jin Jidda a zuciyarsa, baya jin zai ɗauki damuwa akan maganar sakinta. Da sallama ya ɗaga ta amsa masa, sannan ta fara sanar da shi maganar cikin Jidda. Ba za ka iya tantance irin yanayin da Habib yake ciki ba, sai dai za a iya gane tsantsar farin ciki wanda har sai da ya sa Habib sakin wani ƙayataccen murmushi har Momi ta jiyo. Murmushi ita ma ta yi cike da jin daɗin yadda ya amshi maganar. Momi: "To, akwai wani abu ne ko dole sai na dawo?" Ya faɗa cikin zumuɗi. "A'a Habib, sai dai ita Jiddan tana shan wahalar cikin sosai, amma komai yana tafiya daidai, ka zauna ka yi karatunka kawai." Shiru yayi dan farin ciki ya hana shi sake yin magana. Sallama Momi ta masa sannan ta kashe wayan nata. A ranar Habib kowa ya gan shi ya san yana cikin farin ciki, duk da shi mutum ne mara fara'a, sai dai kowa yau ya fahimce sa, musamman abokan zamansa da ke cikin hotel ɗin waɗanda yake mu'amala da su. Cikin ikon Allah jarabawarsu ta fito suka fara ƙagarawa yayi su gama saboda kawai ya koma ya ga Jiddansa. Cikin ikon Allah jarabawarsu ta fita suka Cikin ikon Allah jarabawarsu ta fita ƙagara yayi su gama saboda kawai ya koma ya ga Jiddansa da ɗansa ko 'yarsa, sai dai bai taɓa kiranta ba, sai dai ya kira Momi ya ji yadda take. Abin duniya ya ishi Jidda, kullum sai tayi kuka sosai, sai dai Momi tayi ta bata baki da haƙuri, sai dai bata sauraron nasihar Momi saboda yanzu haushin cikin kanshi take yadda ya hana ta rawan gaban hantsi. Abinci ma ba sosai take ci ba, duk ta takure. Tuni ta gama yanke shawara a ranta don ba za ta iya ɗaukar wannan wulaƙancin daga Habib ba, sannan tana so ta yi karatu yadda ya kamata saboda yau ta shirya tsaf don tafiya makaranta. Hibban da ya zo ɗaukar ta ta ce ya tafi, za ta tafi da kanta saboda za ta biya gidan ƙawarta su tafi tare. Haka Hibban ya tafi ba tare da ita ba. Ita kuwa tana gama shirinta ta yi wa Momi sallama ta hau napep kai tsaye wani private hospital da wata ƙawarta Amra ta yi mata kwatance ta nufa. Ta ci sa'a, tana zuwa aka tabbatar mata da likitan da take nema yana nan ya zo. Babu ɓata lokaci ta nufi ofis ɗinsa. Zaune take gaban doctor bayan ya gama koro mata bayanin yanayin yadda abin yake, sannan ta nisa tana kallon ɗan dattijon wanda jin daɗi ya ratsa shi da alamu. "Please ni dai doctor, koma nawa ne. Please ni dai doctor, koma ya ne ina so a cire shi." "Gaskiya Hajiya akwai haɗari babba saboda cikin ya fara ƙwari, za a iya samun matsala babba, ina ga kawai ki haƙura." Ya ƙarasa maganar yana kallon fuskar ta cikin yanayin damuwa. Tace, "Yanzu babu yadda za a yi kenan?" Maƙe kafaɗa daktan yayi sannan ya ce, "Akwai mana, idan kika ce kina so a yi, kin amince zaki ɗauki kowane irin matsala idan ta biyo baya?" Da sauri tace, "I doctor, ayi, insha Allah babu wata matsala da za a samu." "Shikenan, ki dawo nan da sati ɗaya, zan yi miki allura tare da magani wanda zaki sha." "Ok, nagode likita," tace tana tashi bayan ya faɗa mata kuɗin da zata biya. Jidda cike da farin ciki ta koma gida hankali kwance, babu wanda ta faɗawa, sai dai Momi ta lura ta ɗan rage damuwa kwana biyu. Sultan ne da ke gefe a zaune cike da mamaki ke kallon Habib wanda yake haɗa kaya cikin natsuwa, fuskar tashi wasai. "Wai man, da gaske kake yi tafiya zaka yi?" Ɗago idanuwansa yayi ya kalli Sultan ba tare da ya ce komai ba, sai da ya gama abin da yake tsaf sannan ya zauna ya fuskanci Sultan ɗin da mamaki ya gama kama shi. "Sultan, ba za ka gane yadda nake ji a zuciyata ba, saboda haka dole na koma na wa matata da yarona dole na koma saboda na bawa matata da yarona kulawa ta, amma karatun naka fa?" Kallon Sultan ya sake yi na tsawon wasu sakanni kamar mai tuna wani abu, sannan yayi ajiyar zuciya ya ce, "Nima ban sani ba." "Kamar ya baka sani ba? Kana nufin ba zaka dawo ba?" Cikin ƙosawa da tambayoyin da Sultan ke masa ya ɗan yi tsaki ya ce, "Bani da tabbacin zan dawo ko a'a, ko da na dawo ma zan ƙarasa makarantata kamar yadda na fara."
Jinjina kai Sultan yayi don ya san tsarin makarantar da Habib yake yi ba irin sauran makarantun gida Najeriya ba ne. Shi yasa yake son ya tafi don ya san ba shi da wata matsala ta ɓangaren karatun nashi. Shikenan, yaushe zaka yi tafiyar? Sati mai zuwa insha Allah. Amma shine ka haɗa kaya tun yau? Sultan ya faɗa yana dariyar tsokana. Shiru Habib yayi don ya gaji da ba Sultan amsa, kuma ya san ko za su kwana ba zai gaji da tambayar shi abubuwa ba. Sultan ne ya ci gaba da surutun shi, sai dai sam Habib baya kula shi. Cikin jin haushi Sultan ya tashi yana faɗin, "Ni fa kaga abin da yake haɗa ni da kai. Kaga ni ma tafiya ta wajen matata muyi hirar." Sultan ya faɗa yana ficewa. "Mata?" Habib ya maimaita kamar bai san me kalmar take nufi ba. Wani murmushi yayi tare da lumshe idanuwansa sannan ya lashe lips ɗinsa. "Oh, nan da sati ɗaya ina tare da ita," ya faɗa yana daɗa lumshe ido. "Jidda, tashi muje ki ci abinci," Momi ta faɗa tana kallon Jiddan da ke cin biskit tun ɗazu. Yamutsa fuska ta ɗanyi, "A'a Momi, na ƙoshi." "Da kika ci me?" Momi ta tambaye ta cikin nuna kulawa. "Biskit," ta bata amsa. "Shashanci bana son shashanci, tashi ki wuce muje kar ranki ya ɓaci." Dariya Jidda tayi tana tashi da sauri ta nufi dining room. "Wai ke Jidda, ko nauyin jikinki ba kya ji ne? Ba na hana ki irin wannan tashin ba?" Jidda da har ta kai bakin shiga ta tsaya tana langaɓa kai. "Sorry Mommy, ba zan sake ba." "Ki ma sake mana." Tare suka zauna daidai Jidda ta tare suka zauna, sai dai Jidda ta kasa taɓa komai a wajen, sai Momi ce ta yi zuba mata cike da kulawa sannan ta turo mata plate ɗin abincin. Jidda kamar za ta yi kuka don ta san ko ta ƙi ci ma dole sai ta ci. Kallon ta Momi ta yi ta ce, "Ci mana." "Allah Momi, zuciyata ma har ta fara tashi, sam bana son wannan abincin." "Shikenan, me kike so ai a dafa miki." "A'a Momi, bari na gwada cin wannan ɗin." A hankali ta fara ci, sai dai lomanta uku ta tashi don gudunta ta nufi bathroom ɗin wajen. Cike da tausayinta Momi suka koma falo, don ita ma Momi har abincin ya fita a kanta. Saboda ba ƙaramin so Momi take yi wa Jidda ba, shi yasa ko zazzaɓi Jidda ke yi hankalin Momi tashi yake sosai, ballantana yanzu da ko abincin kirki ba ta iya ci, duk ta rame. Hawaye ne suka zubo wa Jidda masu zafi da ta tuna irin tsanar da Habib ya yi mata, har ta kai ya bi mata da ƙarfi, amma sai gashi dalilin hakan tana ɗauke da cikin shi. Ɗagowa daga kan cinyarta Momi ta yi tana share mata hawaye. "Jidda, bana so na ga kina kuka, kin sani. Yanzu kuma kukan na menene bayan kin san kowacce mai ciki haƙuri take yi? Ko kina so hankali na ya tashi ne?" Girgiza kai tayi tana daɗa zubar da hawaye. "A'a Momi na, bana so hankalinki ya tashi. Sai dai ina tsoron Yaya Habib Momi, baya so na, ta yaya zai so abin da ke ciki na? Ki duba fa irin abubuwan da ya ta min kafin barin shi ƙasar nan. Na san kashe ni ne kawai zai yi idan ya ji wannan maganar. Na san kashe ni kawai zai yi ma idan ya ji wannan maganar." Da sauri Momi ta girgiza mata kai. "A'a, wa ya faɗa miki? Habib ya ji daɗin wannan maganar sosai ma kuwa. Sai dai ya ce ranki zai ɓaci idan ba kya cin wani abin kirki." Ɗan murmushi ta yi kawai don ta nuna wa Momi ta yarda, amma har zuciyarta ta san Momi kawai faɗa mata ta yi don ta ji daɗi. Ta yaya ma za ta yarda bayan ta san waye Habibullah, mutum mai son kansa da yawa, ga zuciya da mugunta da wulaƙanci iri-iri. Suna nan zaune har bacci ya ɗauki Jidda, sannan Momi ta gyara mata kwanciyarta. Yanzu Jidda ta gama shirin komai, kuma ko Momi bata faɗa mawa ba. School kuwa yanzu ko fashi bata yi, kullum sai ta je. Habib da Afnan kuwa sai tattalin nasu cikin suke yi gwanin sha'awa, haka rayuwar tasu take ta tafiya. Jibi ne ta kama Jidda za ta koma hospital kamar yadda doctor ya ce mata, shi yasa tun yau ta fara tsarawa kanta yadda za ta je ba tare da kowa ya sani ba, don ta ƙudurta a ranta dole ma ta rabu da cikin, ko za ta rasa rayuwarta sai ta zubar ta da ta fuskanci wulaƙancin Habib.
Ranta dole ma ta rabu da cikin ko da zata rasa rayuwarta sai ta zubar da ta fuskanci wulaƙancin Habib. Habib kuwa yana gama shirin tafiyar shi tsaf yau sai dare sannan ya kira Momi, wanda yake da tabbacin bata tare da Jidda saboda ya san Najeriya yanzu dare ne sosai. Cikin alamar bacci Momi ta ɗaga kiran, ganin Habib ne bata yi wani mamaki ba tunda ta san halin shi. Shi juyayyen mutum ne. "Lafiya kuwa Habib?" Momi ta jefa mishi tambaya bayan ta amsa sallamar shi. "Sorry Momi, gobe zan dawo insha Allah." Cikin mamaki Momi ta ce, "Gobe kuma Habib?" "Yes Momi." "Shikenan, wane lokaci zaka sauka?" "Ƙarfe 6 na yamma jirgin mu zai sauka." "Shikenan, Allah ya kai mu." "Amin," ya amsa tare da katse wayar tashi. Suna gama wayar Momi ta ci gaba da baccinta. Ko da safe har Jidda ta fita school Momi bata fito ba, shi yasa Jidda bata san zancen ba. To masu sauraro, sai ku kasance tare da ni a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin.